Assalamu alaikum, muna gaida dukkan ku da ke sauraron mu on Qibla FM. Suna na Fuad Umar. Wato yau akwai open discussion inda za mu engage, mu yi tattaunawa game da wasu furici, magagganu waɗanda ba su da daɗin ji da ya shigo a hannun Qibla FM. Wato cikin magagganun za ka ji muryan wasu manya-manyan sarakai da suke cikin Kumashi. Kumashi wani city ne cikin Ghana. To wannan furucin da suke yi da wasu allegation da suke level against each other, wannan yana da ban tsoro, yana da firgitarwa. Sa'an nan kuma ya kamata su warware maganan nan, su fada gaskiya, domin kar su ta wato sa toka cikin idanun mutane, suna barin mutane kuma cikin duhu, cikin duhu. Sarakai nan, wannan sarakuna guda biyun da suka samu, me ya gama su? Wani fada ya shiga tsakaninsu. Fadan kuma kan WhatsApp group ya fara. Suna cikin wani WhatsApp group ne suke tattaunawansu. Daga nan sarakunan suka fara zagin junansu, ko mu ce wani sarki ne in particular wanda ya zo har ya bi ma a wato mahaifin dan wanshi cikin kabari. Wancan kuma ya sake ma wannan sarkin, suka sassake ma juna. To abubuwan da suka fada ma junan kuma ya wasu duniya, wanne ne gaskiya, wanne ne karya? Sa'annan kuma me yasa suke saurin level irin wa'annan allegation amma ba su da evidence da za su wato provide ko su prove maka kaman gashi nan black and white abin da suka faɗi nan gaskiya ne? Sarkin Wangarawa kuma shi muryan shi na cikin wannan fadan nan, yana ciki sakiya kuwa. Sarki Audu Mai Doki shi kuma yana ciki. Ban sa abin da ya sa kiran shi Sarkin Audu Mai Doki ba, amma wai yana da wani doki, wai wani doki, dokin nan fari ne. To shi kuma wani magana ne daban. Amma wani key part of wannan abin da suka faɗi shi ne za mu focus kan shi, shi ne kuma ya kamata su yi adalci, su fito su gaya al'umma gaskiya game da wannan maganan nan. Akwai ɓangaren da wani sarki cikin wani sarkin ya ce wai wancan nan yana da wani matasan da yake aikansu su je suna kashe-kashe mutane. Wannan ku ji fa, sarki ya ce ya san wannan abin nan. Shi wannan case in ya kamata Ghana Police ma su shiga ciki. Ina da wani mutum daga wato headquarters police Ghana nan, ya kamata su get involved cikin wannan case in ga. Cikin kuma shi guda gudan ga an yi wasu rasuwa-rasuwa da yake wasu mutane yanka ma akwai mysterious abubuwa cikin kuma shin. To gashi nan kuma wani sarki ya zace wai wani sarki wancan da wancan sarkin yana organize mutane ana iri wannan kashe-kashe nan, wai ana yin shi secretly. Magana ne fa, magana ne. In Allah ya kai mu nan zuwa 30 minutes, minti 30, mun zo mu have wannan discussion na mu table musu tambaya, Sarkin Wangarawa da Sarkin Audu Mai Doki, su biyun ga su yi adalci. In dai abin da suka fada ma junansu nan kage da shari ne suka yi ma junansu, to su zo su faɗi kaman kage ne, shari ne. In ba haka ba, generation ya'yan da suka bari da jikokin da za su biyo baya da tabakunai, an doki wannan magana ga ana zagin su da su. Sannan kuma cikin sarakan, wancan sarkin ya ce wai dan wanshi wancan sarkin wai ya buɗe wai gidan shi akwai wani ko wani daki, ɗakin na wai bai bar kowa shiga cikin ɗakin nan. Cikin wannan ɗakin na wai turu ke cikin fawo, wai turu ne kuma in ya isa ya kira jama'a a buɗe wannan kofan nan a shiga cikin ɗakin na, wai turu ke ciki. Subhanallah. Musulmai ke jefa juna wanga wild accusations. Allah kai mu lokacin nan. Shi yasa muka duba Ghana time, agogon Ghana da GMT, 4 p.m. kenan, ƙarfe 4, a 4 p.m. Agogo na Nigeria 5 p.m., ƙarfe 5. Za mu zo mu yi wannan tattaunawa ga. Shi yasa mun ce yanzu nan sauran kusan minti 30 mu have wannan discussion on Qibla FM. Until then, na ce muku salam.